Ta bayyana shirinta na ƙarfafa tsaron gidan rediyon jihar. Ƙungiyar mata ta jam'iyyar PDP ta karrama uwar gidan gwamnan jihar Zamfara da lambar yabo ta musamman. Gwamnatin jihar Kano ta amince da ware kuɗi naira biliyan 3 domin gudanar da ayyukan samar da ruwan sha a faɗin jiha. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a labaran ZTV sashen Hausa wanda ni zan karanto. Gwamnatin jihar ta bayyana shirinta na ƙarfafa tsaron gidan rediyon jiha. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar, Alhaji Muhammadu Muhammad Ɗantawasani, ya bayyana hakan yayin ziyarar duba ɗaya kai a tashar. Alhaji Muhammad ya ce gwamnatin ta kammala dukkan shirye-shirye da suka dace domin gyaran katangar da ta lalace a gidan rediyo. Kwamishinan tare da tawagar injiniyoyi an zagaya da su wajen katangar da ta lalace ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Alhaji Bello Abdullahi Buhun Jangebe, wanda ya bayyana cewa aiki zai fara a lokacin da ya dace. Alhaji Bello Abdullahi ya sake tabbatar da goyon bayan hukumar ga nasarar Gwamna Dauda Lawal. Ƙungiyar mata ta jam'iyyar PDP reshen jihar ta karrama uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, da lambar yabo ta musamman. A jawabinsu daban-daban wajen wani gagarumin taron da aka gudanar a sakatariyar jam'iyyar PDP ta jihar, shugabar jam'iyyar PDP na Dr. Jamil Jibbo da shugabar mata Hajiya Rabi Madawaki sun ce an karrama ta ne saboda gagarumar rawar da take takawa wajen shugabanci na gari a cigaban mata da ke faɗin jiha. A nata jawabi, Dr. Huriya Dauda Lawal ta ce karramawar za ta zaburar da ita wajen ci gaba da gudanar da ayyukan da za su inganta rayuwar al'ummar jiha. Ta kuma buƙaci ƙara haɗin kai da sadaukarwa da kuma aiki tuƙuru na dukkan mata domin samun nasarar jagorancin Gwamna Dauda Lawal. A ci gaba da bayar da tallafi da gwamnatin tarayya ke yi a ƙarƙashin shirin Conditional Cash Transfer, shiri na gudana a cikin lumana a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Mun zagaya a wasu wurare da ake bayar da kuɗaɗen tallafi, inda al'ummomi da dama suka nuna farin cikinsu da samun wannan tallafi. Ga kaɗan daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi.
Naki kuɗin ne?
Eh, na samu.
To ya kika ki samu waɗannan kuɗin?
Gaskiya na yi farin ciki sosai, Allah ya saka da alheri.
Na'am. A yanzu za a yi sana'a ne ko za a je a sha shagali da waɗannan kuɗi?
A'a, za mu je dai mu ja jari da su.
Na'am. To dama kina sana'a ne?
A'a, muna dai ɗan buga-buga, ba wata dai ƙwaƙƙwarar sana'a ba.
To kana sana'a da wuri?
Eh, ina sana'a.
Yanzu za a ƙara jari ne ko dai?
Gaskiya alhamdulillah, wannan kuɗin sun zo min bisa kan gaba domin zan yi amfani da su wurin ƙara jarin sana'a ta domin ganin cewa na ƙara haɓaka ta domin samun arziki mai yawa mai albarka.
To.
Gwamnatin jihar Kano ta amince da ware kuɗi naira biliyan 3 domin gudanar da ayyukan samar da ruwan sha da nufin inganta samar da ruwa mai tsafta a faɗin jiha. Mai magana da yawun gwamna Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan. A wata sanarwa ya ce Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jajirce wajen samar da muhimmanci ababen more rayuwa da kuma tabbatar da walwala da jin daɗin al'ummar jiha. Ya ce gwamnatin Gwamna Kabir Yusuf za ta ci gaba da mai da hankali ga ayyukan da ke da alfanu kai tsaye ga rayuwar talakawa jihar, tare da sauran ƙudurorin gwamnatinsa na aiwatar da ayyukan gina ƙasa. Tsohon babban hafsan sojan Najeriya, Laftanar Janar Abdulrahman Dambazau ne mai ritaya, ya ce Amurka za ta gamu da gamanta inda har ta kafa sansanin soja a Najeriya. Dambazau ya bayyana hakan a ranar Talata a Abuja a wajen taron shekara-shekara da ƙungiyar Just Friends Club ta Najeriya ta shirya. Ya ce a baya Amurka ta kafa sansanonin sojoji a jamhuriyar Nijar da sunan samar da tsaro, amma sai gashi haƙarsu bata cimma ruwa ba. Jihar Katsina ta gabatar da ƙudurin kasafin kuɗi naira biliyan 8. Jihar Katsina ta gabatar da ƙudurin kasafin kuɗi na biliyan 897.8 na shekara ta 2026, inda aka ware kashi 90 cikin 100 na kashe maƙudan kuɗaɗe na bunƙasa ayyukan more rayuwa a faɗin jiha. Kwamishinan kasafin kuɗi da tsarin tattalin arziki Malik Anas ne ya bayyana hakan a ranar Talata yayin da yake Ganawa da manema labarai a gidan gwamnati da ke Katsina jim kaɗan bayan gwamna Dikko Radda. Jim kaɗan bayan gwamna Dikko Umaru Radda ya gabatar da daftarin kasafin kuɗi jihar a zauren majalisar dokokin jiha. Kwamishinan, wanda ya yi wa manema labarai ƙarin haske tare da kwamishinan yaɗa labarai Dr. Bala Sanusi Zango, ya ce kasafi na shekara ta 2026 ya nuna ƙarin kashi 30 cikin 100 bisa kasafin shekara ta 2025. To masu kallon mu, kamin in sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran da kuka riga kuka ji tun daga farko. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana shirinta na ƙarfafa tsaron gidan rediyon jihar. Ƙungiyar mata ta jam'iyyar PDP ta karrama uwar gidan gwamnan jihar Zamfara da lambar yabo ta musamman. Gwamnatin jihar Kano ta amince da ware kuɗi naira biliyan 3 domin gudanar da ayyukan samar da ruwan sha a faɗin jiha. A madadin waɗanda suka sada da ku, ni Fatima Abubakar nake cewa ma'assalam.
Music Studio. Music Studio. Music Studio.
Wow! Awesome! There's always more with Mr. Chef. In the Mr. Chef Extra Jara promo, buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants.